Na san halin da kuke ciki, in ji Shugaba Tinubu ga 'yan Najeriya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba wa 'yan Najeriya haƙuri game da halin tsadar rayuwa da yunwa da rashin aikin yi da suke fama da su. Ya kuma ba su haƙuri game da tsare-tsaren gwamnatinsa waɗanda suka taka muhimmiyar rawa wajen kawo tsadar rayuwa da yunwa a Najeriya. Yana mai cewa nan gaba 'yan ƙasar za su fara. A jawabinsa na zagayowar ranar samun 'yancin Najeriya karo na 64, Tinubu ya shaida musu cewa yana sane da halin da suke ciki. Ya ƙara da cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da yin duk mai yiwuwa wajen wato magance matsalolin da suka dabaibayi ƙasar. Tinubu ya bayyana cewa duk da matsalolin da gwamnatinsa mai watanni 16 kenan a bisa mulki ta gada, tana kan yin ƙoƙari don tabbatar da ganin al'amura sun kyautatu a ƙasar. Ƙarshen jawabin Shugaba Bola Ahmed Tinubu kenan. Shin ka daɗe kana TikTok baka samun ko sisi? Ko kuma ka daɗe kana Facebook da Instagram da sauran kafafen sada zumunta amma baka samun kuɗin shiga? To ga dama ta samu. Akwai wani kamfani mai suna Anchor, suna monetizing ɗin dukkanin social media account ɗinku. Da zaran kun ɗaura bidiyo, musamman ma a kafar TikTok, don kuka samu makallata 1,000, to za a ba ku 1,500 zuwa 10,000 a rana. Sannan ba ga wannan ba, akwai kyautar 1,500 da za su dinga baku a kowace rana. Domin samun ƙarin bayani game da wannan kamfanin mai suna Anchor, ku duba bio ɗina, akwai link ne zai kai ku manhajar WhatsApp inda za a koya muku dukkan wannan. Kada ku bari a barku a baya, musamman mutanen Arewa. Ni ne naku Abba Hassan, the media journalist.